To fa, assalamu alaikum. Shin me yake faruwa da ɗan uwanmu Hassan Makeup, ɗan Nijar wanda ya je a ƙasar Najeriya a bikin Rarara, wanda muka wayi gari a shekaran jiya da labarin cewa an kama shi, inda ana raɗe raɗin cewa Teemah Makamashi ita ce ta sa aka kama shi? Shin yana nan kame ko kuma da an sako shi? Me yasa aka kama shi? Su waye suka kama shi? A cikin wannan bidiyon duka za ku samu waɗannan bayani insha Allahu ta'ala. Idan kana kallon mu a TikTok, idan baka ga wannan bidiyon ya je har ƙarshe ba, za ka iya ka tarbe mu a channel ɗinmu mai suna Al-Amin Ali a YouTube, za ka ga cikakken wannan bidiyon insha Allahu ta'ala. Allah ya sa mu dace, ya ba ƙasashen mu zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali. Vive le Niger! Na farko, kamar yadda muka samu labari cewa a jiya muka tarar da wannan bidiyon ya fito na cewa ashe a shekaran jiya aka kama Hassan Makeup, wanda ga wani mutum nan ya fito inda yana zagin shi, yana ɗan mara shi kamar yadda kuke gani. Bayan haka sai muka ga bidiyo na uwar gidan shi Sadiya Haruna, wannan dai yar TikTok nan, ita ma ta fito tana cewa ina capacity anan. An kama shi ƙarfe 10 dare, an kuma sako shi ƙarfe 10 na safiya, ma'ana dai ya kwana a hannun kwalawa. Na biyu, ko kuma in ce na uku, sai muka ga Teemah Makamashi wacce ana raɗe raɗin cewa ita ce ta sa aka kama shi, ta fito a saman TikTok ita ma tana ƙyalƙyala dariya, tana yin bayani na cewa waɗanda suka kama Hassan Makeup ko kuma wanda ya bidiyo da shi ba ɗan sanda ba ne ba. Case ya taɓa haɗa su ne da Hassan Makeup, shi yasa ya mai bidiyo, amma tabbas tana da hannu wajen nuna kama shi ko kuma wajen sa a kama shi har ya kwana a hannun kwalawa. Idan muka dawo baya, shin wane ne Hassan Makeup? Hassan Makeup dai ɗan Nijar ne wanda ya shiga harkoki wanda suna kama da na Daudu. Mu dai ba za mu kira shi mu ce ɗan Daudu ba, dan muna jin tsoro kar a zo a yi ma uwayenmu tsinin tsini. Saboda Hassan Makeup idan ka shigo hanyar shi, kowa kake, komi kusancin shi da kai, zai fitowa ya maka tsinin tsini. Dan haka za mu tausasa harshen mu wajen yin bayani. Muna jin tsoro ne jama'a, tabbas muna jin tsoro, ba mu so a zagi iyayenmu. Kamar yadda muka sani dai, Hassan Makeup a kowane lokaci a TikTok abubuwan da aka fi sanin su da shi shine zage-zage, harkoki na rashin mutunci. Ba ma ganin shi da shi na harkoki waɗanda ba shi ba, amma dai harkoki na zage-zage da ra'ayi da mata da sauran takalkalu, abubuwan da ya shafi harka na mutum kamar kamar da kanka mace, waɗannan abubuwa Hassan Makeup shi ya fi ƙwarewa da yin su a saman TikTok kamar yadda kowa ya sani. Shikenan, sai muka samu labari kamar yadda kuke gani, wannan mutum ya fito yana mai bidiyo, za ku iya ku ɗan kalla.
Shi ya goge mun ko? Kutumar ubanka, janna zan kwaɗa mamaki a jannaka, a jannaka kwanci uwarka. Shi da kana ma rashin kunya, kana ma iskanci, shi ya goge mun, na ba da uwanka kamun zan ya sa delete ne goge har na zo bisa ubanka ya ce zan kwaɗa mamaki sai da iska da very stupid kuma zaki bata mana iya bata mana yara ko dan ubanka. Baka da mutunci, mun kama ka yau, ba ka ƙarfin kowa ba, ba kuma kake faɗa ba kenan. Eh, za ka ci ubanka, za mu yi maganin ka, ba daga nan kake baka na iskanci anan ba. Zan ci uwaka, zan ci ubanka, am just am zan kama ka, zan ci ubanka, za mu yi maganin ka ni ina da kaina. Wancan ma da goge bidiyon sai ran shi ya ɓaci. Ga nan ni da kai, ga nan a nan da ɗan iska ko baka jin magana, kana zama cikin mata, ka sana'a, a nemi sana'a kai mahaukaci, ka nemi sana'a, kana bin mata, ai wallahi ta la la la, haukan banza ta wofi ta banza, sha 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 kawai. Maka bidiyo shi ya goge mun ko? Kutumar ubanka, janna zan kwaɗa.
A YouTube kenan za ku iya kallon shi mun tsaida shi, ku ga yadda ake mare shi. Amma idan a TikTok ne ba za ka ga mun tsaida ba. Kamar yadda kuke gani, gashi nan dai yana ɗan zage shi da sauransu, ya kwana mana a police station. Ita kuma da Sadiya Haruna ta fito da sahe tana godiya da Rarara da sauran abubuwan da suka danganci haka na Rashida Mai Sa'a, na cewa su ne suka fitar da shi.
Ina capacity a gurin nan? Kin kamo sa ƙarfe 10n dare, an sake sa ƙarfe 10n safe. Awa kai president ɗinmu Dauda Kahutu Rarara, lalle ka nuna Hassan ya zo bikinka, na gaishe ka, na jinjina maka, sai da kai Mr. President ɗinmu. Anti Rashida Mai Sa'a, kaina a kasa, kaina a kasa, wallahi na kasa bacci. Anti Rashida, sanda ne waya da ke hankali na ya kwanta. To jama'a masu cewa an kama Hassan Makeup, ko kwantar da hankalinku, Hassan Makeup ya fito. Ya fito. Oh, I'm overexcited. God. Mr. President, Dauda Kahutu Rarara, na gaishe ka.
Mijin Aisha Humaira, mijin su takwarata Sadiya, na jinjina maka. Anti Rashida, Ubangiji Allah ya kashe ki a ɗakin mijinki. Na gode, na gan capacity. Kuta Messi. Na ga wani life da can. Wa'inda suka ya ci mutuncinsu, suka zage su. An kama shi yanzu, na kama shi. Za ku iya ku je kuma ku Olori buruku. Haka ake kama mutum? Babu evidence. Mutum bai taba kama sunanka ba. Ni idan za ka yi shekara 100 kana zagi na, wallahi ba da ni kake ba. In ka kai shege ka kira sunana sai in yi da kai. A'a, Anti Rashida, mun gode. Mr. President ɗinmu Dauda Kahutu Rarara, kaina a kasa. Capacity, iya capacity. Sai da kai Hassan namu. Ka je ka yi wanka, ka yi barci, ka kwanta, ni ma yanzu zan kwanta. Sai na tashi za a ɗaura daga inda aka tsaya, okay? Masoyan Annabi da suka kira ni, musamman mai ushirya, Allah sarki ɗan amana, ƙarfe 3 muna Bompai tare da bawan Allah nan. Allah ya saka muku da alkhairi. Wa'inda suka kira ni da wa'inda suka bi ni har Bompai muka je da su ƙarfe 3n dare, Allah ya saka muku da gidan aljanna. Ubangiji Allah ya sa mu yi tabbataccen tuba kafin mu koma zuwa ga Rabbana. Allah ya sa duk sanda muka mutu Annabi ya san da zuwa mu, ya karɓa bakoncin mu. Sai da kai Mr. President ɗin mu Dauda Kahutu Rarara. Anti Rashida, na gaishe ki.
Ita kuma da a Teemah Makamashi ta fito ta bayani dalla-dalla. Ba za ku samu wannan bayanin dalla-dallan ba sai dai a YouTube ku ji yadda ta faɗa na cewa su waye suka kama shi, kaza kaza da sauran shi.
Assalamu alaikum masoyan Teemah Makamashi, sarauniyar kwalliya ta Arewa. Masoyana na faɗin duniya baki ɗaya da kuma 'yan ƙasa ta gida, wato Najeriya. Na zo muku da bayanan da ya kamata in wayarwa da mutanen mu kai. So kun san ni 'yar ƙasa ce ta gari. Ina matuƙar kishin ƙasa ta Najeriya. Duk lalacewa naka naka ne. Akwai waɗanda ba su fahimci abin yadda yake ba. A magana nake akan suspect ɗina da na kama. Mutane da yawa ba su fahimta ba, wannan mutumin da ya yi bidiyo ma suspect ɗina sun ɗauka 'yan sanda ne. 'Yan sandan ƙasa ta Najeriya sun san me suke yi. Ba yacce za a yi ɗan sanda ya ɗauki waya ya yi wa suspect bidiyo ba tare da ƙa'ida ba. Wannan mutumin da ya yi posting ba ɗan sanda ba ne, ba ma'aikaci ba ne, ba ma'aikaci ba ne. Kuma ni ba tare yake da ni ba, ban san shi ba. A gurin muka same shi, ashe shi ma ya kawo ƙara ne, yana da complain a nan inda aka kama suspect ɗin nawa. So mutane da yawa, abin da ya sa na fito na bidiyo saboda in wayar wa mutane kai. Don na ji wasu sun fara zagin 'yan sandan ƙasa ta Najeriya. Ba yanda za a yi ɗan sanda ya yi wannan rashin tunanin. Gaskiya ba ɗan sanda ba ne ya yi. So ashe wanda ya mishi bidiyon tasu ta taɓa haɗa su da shi suspect ɗina a media. Sai suspect ɗina, kun san ya zagi mutane da yawa, sai ya zage shi, sai ya blocking ɗin shi. Ana nan dama an ce idan kere na yawo, zabo na yawo, za a haɗu. Kawai sai kwatsam wancan wanda ya yi wa suspect ɗina bidiyo sai ya gan shi an kamo shi. Kawai sai ya dasa kyamara sai ya mishi bidiyo bisa a rashin ƙa'ida. To abin da ya sa na fito ne wannan bidiyo saboda ban na jin daɗi yanda ake zagin 'yan sandan Najeriya. Ba haka suke ba, ba su ba ne suka yi bidiyo, kuma shi yasa aka ce ba ka yanke hukunci akan abin da baka sani ba. Kun san ni Teemah Makamashi, sarauniyar kwalliya ta Arewa. Mai capacity. Ina bin dokar ƙasata, shi yasa ba na son in ɗauki doka a hannuna. Ban kuma taɓa ɗaukan doka a hannu ba, kuma in Allah yadda ba zan ɗauka ba. Ina respecting ƙasata, ina respecting dokar ƙasata. Duk abin da aka min, in na ga dama in haƙura, in na ga an ci zarafina, ina da inda zan kai ƙorafina a bi min haƙƙina. Don haka sauran masoyana, kada ku dinga a muku abu ku ɗauki hukunci a hannunku.
Muna da hukuma, muna da doka a ƙasar mu Najeriya. Love you all, my people. Bye.
Da haka mu kiran da muke yi, Hassan Makeup takalkalun da yake yi a saman TikTok, magana na gaskiya, a matsayin mu na 'yan Nijar kuma musulmi 'yan uwan shi, duk lalacewar shi namu ne, muna son shi a hakan yadda yake. Sai dai fatan mu Allah ya sa ya gyara ɗabi'un shi, ya gyara halayen shi. Dan magana na gaskiya, abubuwa da dama da Hassan Makeup yake yi, kuma idan kana saurare na, abubuwa da dama da kake yi a TikTok ba su da kyau. Zage-zage, musamman ma zage-zage. Ka sani kai musulmi ne, haka kake cewa duk wanda ya zagi iyayen wani Allah ya la'ance shi. Ka gani, ka daina zagin iyayen mutane. Wannan abubuwan ba ɗabi'a ba ce ba, ba kuma tarbiyya ce ba ta musulmi. Da haka muna fatan Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Amma dai kamar yadda muka samu labari, Hassan Makeup ya fito daga wannan gidan, dan kamar yadda kuke gani ga bidiyo nan, ya ce gashi a Kano yana shan iska. Ku saurara dai da kyau.
Gani a Kano, jama'a, gani a Kano, ina capacity ake cewa ko menene, ina show. Wallahi yanzu na fara zuwa Kano kuma yanzu.
Na'am, kamar yadda kuke gani, Hassan Makeup ya riga da ya fito, ya ce kuma yanzu aka soma sauran abubuwa da dama. Ita ma dai wadda ta ɗaure mishi gindi a Sadiya Haruna, ita ma ta ce yanzu aka fara. Dan suna na haliyan yadda muke muku wanga bidiyo, suna na a saman live suna ta cin karensu babu baka. Muna fatan Allah ya shirya. Sai kuma magana na gaba. ‘Yan uwanmu ‘yan Nijar waɗanda kuke nan kuna mara ma wannan abun baya, magana na gaskiya, muna ji muku kunya kuma muna kira gare ku da babban murya da ku ji tsoron Allah. Bai kamata a ce kowace fitina ba sai kun zo kun tara mata gaba. Hassan Makeup ɗan Nijar ne, ɗan uwanmu ne, muna son shi, amma idan fitina ta faru kar ku zo ku goya mai baya, saboda shi ne baya da zuciya. Yau Rararan ga ko uwa guda uba guda suka fito da Hassan Makeup, bai kamata Hassan Makeup ya taka kafan shi ba ya je harkar auren shi, ko da yana da mutunci da matar shi, saboda free palo aka ba Rarara kuɗi ya zo ya zagi shugaban ƙasar mu, wanda a Nijar muna son shi, muna ƙaunar shi fiye da duk yadda mutum yake tunani, saboda sun zo ne domin su cece ƙasar mu daga cikin halin da take. Ƙasa idan ba a cece ta ba za ta kai a maida kuma bayi. Dan haka muna son Cani, muna son shi, amma duk da haka Rara ya bushe idanuwan shi ya zo ya zagi shugaban ƙasar mu. Da haka me yasa Hassan Makeup zai ɗauki kafa har ya je, kuma bayan ka san cewa kana da tsama da wata mata a can? Kenan laifi na waye? Na Hassan Makeup ne, shi ya ja ma kanshi. Mu ba ma goyon bayan ƙarya. Dan haka 'yan Nijar waɗanda kuka fito saman TikTok kuna ta bala'in ku da surutan ku da sauransu, ku je ku kama kanku, ku yi abin da ya kamata a ce kun yi a matsayin ku na mazaje, ba ku zo ku shiga kowace cacaniya ba ta mata a ce za a gan ku a cikin ta. Muna fata Allah ya ba Nijar zaman lafiya da kwanciyar hankali. Makiyanmu na kusa da na nesa, waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba, da masu ganin mu waɗanda ba ma gani da waɗanda muke gani, muna fatan Allah ya kare mu da sharrin su, ya maida musu aniyar su. Vive le Niger! Al-Amin Ali dan talaka, ikon Allah. Assalamu alaikum.